Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Saifuddin wallafar Jamila Umar Janaf. Lokacin sallah ne yayi, kawu ya ce su je su yi sallah, matan kuma su shiga cikin gida. Muhibba dai ta makale wa Hajiya. Baba Malam na ta dariya da muryan tsufansa ya ce, "Hajiya ai uwar kowa ce, kin samu wata diyar bayan mama na Amina." Hajiya ta ce, "Wallahi kuwa, Allah dai ya bani lafiya da juriyar ɗaukar kwaramniyansu." Gaba ɗaya suka amsa da amin. Hajiya ta riƙe ni har sashenta wanda shi ma ya zama aljannar duniya. Ita ma sama da ƙasa ne, a sama ta sauƙi su Ummi, ni kuma a cikin ƙayataccen bedroom ɗinta ta kai ni. Abin mamaki, komai ta ce min bana yi mata musu. Ta haɗa min ruwan wanka, ta kuma taimaka min na yi wanka. Ta bani wata atamfa riga da zani tana faɗin, "Na san za su yi miki. Ƙibanki da tsawonki kamar na ɗiyata Hanna ne. Sabbin kayan da na ɗinka musu ne su su uku da wannan sallar. Kin ga ashe rabon wata ɗiyar tawa ne." Ni dai sai binta nake da ido kawai. Kicin ɗin waje ta fita inda ma'aikata ke ta aikin su. Silami sun tsufa, sai dai 'ya'yansu ne ke aikin. Hajiya Nusar na Jigawa, yayata na aurar da 'ya'ya guda biyu. Gidan malam yanzu babu matasa, duk sun yi aure. So Zairo suna garuruwan da suke aiki da matansu, sai wasu 'ya'yan 'yan uwan malam ɗin da ya kwaso su daga Bazanga domin su sami ilimi. To wasu matan duk ya aurar da su da mazan, mazan yara ne suka rage suna karatun boko da Arabiya, duk suna hadda a makarantar Malam Datti. Tana ɗiban iyalan gidan malam har a lokacin, ciki har da 'ya'yan Amina da ɗan malam, 'yan biyunsu mai sunan Aba da suke kiransa da Aban yara, da kuma mai sunan malam da suke kiransa da Magajin Malam, domin ba ƙarya gaba ɗaya shi yayo gadon malam. Tunda suka gama primary a can Madina, babansu ya dawo da su gaban su Hajiya, domin ya ce mahaifarsu tana nan ƙasar, nan za su zauna su rayu, su amfanar da ƙasarsa, tunda shi nasa karatun bai yi wa ƙasarsa amfani ba. Duk da ya so ya dawo, amma malam ya hana shi saboda roƙon Jami'ar Musulunci ta Madina suna buƙatarsa. Yanzu haka shine shugaban department ɗinsu na Quranic and Islamic Studies na Jami'ar Madina. Ya mallaki gidaje a garin wanda bai san iyaka ba. Duka iyalansa ya sauya musu muhalli, sai dai har yau har gobe ita Amine ne haske ce, sannan ta daban ce, domin ko ina gidanta ita kaɗai ce, daga ita sai 'ya'yanta. Ya Nazir ya dawo kusa nan Dutse, yana aikinsa da matansa da 'ya'yansa. Duk weekend suna zuwa Gumel shi da su ya Jafar da yaransa da suka zama garke, amma har gobe kowa ya san 'ya'yan Amina da ɗan malam na daban ne a wajen Hajiya da Baba Malam, har ma da Baba Sa'idin. Hajiya ita da kanta ta riƙa bani abinci a baki har na ƙoshi, sannan ta yi min tofin addu'a a ruwan Zamzam. Ta bani na sha, ta wanke min fuskata. Shikenan na samu nutsuwa sai barci. Nan ta gyara min kwanciya ta ta fita zuwa sama wajen su Ummi. Suka dasa hira, su ma sun ci abincin sun yi sallah. Gaskiya sun ga karamci a gidan malam. Hajiya ta saki jiki suna ta labarai da Ummi. Adda Sadiya da Anta Habiba sun sha labarin ahalin gidan malam. Hajiya ta aminta da su, tana ta ba su wasu labarai wanda suka faru shekarun baya. Har labarin su mama da rasuwar Hajiya Uwani, sai dai Anta Amarya na nan da ranta ta ji sauƙi, sai dai bata warke duka ba. Ummi ta jinjina kai tana faɗin, "Ikon Allah. Ashe a gidan malamai ma ana irin haka?" Hajiya ta yi dariya ta ce, "Babu inda ba a saɓa wa Allah, Zaliha. Ke dai sai fatan Allah ya sa mu dace." Suka amsa da amin. Maganar Hajiya ɗaya biyu suka ce Amina ko Hamida ko Hanne, har dai Ummi ta tambaye ta wai su wane ne. Hajiya ta ce dukkanin su ‘'ya'yana ne. Amina mama kuma surukata ce, matar yaro na na fari. Suna Madina can suke da zama. Su ne ɗazu kuka ji muna zancen zuwansu. Ummi ta ce, "Allah sarki, ni ko zan so na ga Aminar nan, daga gani kina ji da ita ke da malam." Hajiya ta ce sai nan da wata ɗaya za su zo, sai dai akwai 'ya'yansu 'yan biyu suna wajenmu suna hadda ne, da yamma za ku gansu. Mu ma shekaran jiya muka dawo, mun je Lagos mun raka ɗaya daga cikinsu, wato Magajin Malam, an zaɓe shi wajen gasan fidda gwani wanda zai wakilci ƙasa a gasar Alƙur'ani na bana wanda za a yi a Qatar. Ummi ta zaro ido kafin ta ce, "Kuma ya ci?" Hajiya Babba ta yi dariya kafin ta ce, "Cikin ikon Allah ya yi nasara." Gaba ɗaya suka amsa da alhamdulillah. Hajiya kuma sai ba su labarin hazaƙar yaron take yi cikin jin daɗi da alfahari ta ce, "Shi mai sunan Sa'idu aban yara kenan, mai sanin tafsiri da hadisai ne wanda yake a can makarantar da suka yi gaba ɗaya ta addini ce. Dukkaninsu suna shekaru 15 a duniya suka sauke Alƙur'ani."
Shi magajin malam sai ya kasance mahaddaci ne, shi kuma Aba tafsiri da hadisai ne nashi baiwar. Su Ummi sai kabara suke yi da jin ina ma yaran nan daga tsatsansu suka fito. Haka suka wasu ma yinin ranar tare da malam suka yi shi. Suna karuwa da abubuwa da dama, wani nutsuwa da salama gaba ɗaya ne ya shige su da suka yi waya da su inna. Faɗin kawai za a dace suke yi, domin suna da yaƙinin za a dace ɗin a inda suka zo. Yaran ba su dawo makaranta ba sai ƙarfe 6 na yammaci, ba su kuma shigo gidan nan ba sai bayan sallar isha'i. Bayan ya Nasir ya yi wa'azi, magajin malam ya ja baƙi, shi kuma ya fassara, sai ƙarfe 9 aka tashi daga wa'azin. Su kawo sai sha'awar yaran suke yi, barin ma da suka koma falon baba malam tare da su aka ci abinci, har ƙasa suka duka cike da girmamawa suka gaishe su. Gaba ɗaya sha'awa da ƙaunar zuri'ar baba malam ya kama su kawo, ni ko sai bayan la'asar na farka, har kuma dare Hajiya ke kulawa da ni. Su Ummi suka sako falon ƙasa suna ta hira da Hajiya, sai ga kyawawan mahaddatan jikokin nan 'yan biyu sun yi sallama sun shigo, dukkaninsu jallabiya ce mai ruwan ƙasa a jikinsu, har da rawani da hirami, kowanne da alƙur'ani a hannunsa. Abin yara ne yake ɗauke da wasu littattafai. Yara ne 'yan kimanin shekaru 16, amma kwarjininsu da haibar addininsu sai da ya daki su Ummi a karan farko da suka fara ganin su. A gaban Hajiya suka durƙusa dukkaninsu, sai da suka fara gaida su Ummi suka amsa musu cikin fara'a da sha'awar yadda harshen su ya karye. Hausan ma bata gama kama bakin su gaba ɗaya ba. Daga nan suka mai da kallon su kan Hajiya. Magajin malam ne ya ce, "Hajiya, kaifa antum?" Hajiya ta ce, "Alhamdulillah, ya makaranta da himma?" Suka amsa a tare da sai hamdala. Cike da sha'awa da ƙaunar jikokin nata ta ce, "Ina kuka baro babannin naku Jafar da Nasiru?" Wannan karan ma magajin malam ne yayi magana, shi aban yara kamar mahaifinsa yake, bai kai magajin malam magana da hayaniya ba. Ce mata yayi suna falon baba malam tare da baki. Cikin gamsuwa Hajiya ta ce, "Masha Allah." Sai a lokacin ne aban yara yayi magana, lokaci ɗaya yana faɗin, "Uncle Nazir bai zo bane matas?" Hajiya ta ce, "Ya kira ni a waya, ya ce sai wani satin za su shigo. Hidaya ba ta jin daɗi." Fatan samun sauƙi suka yi mata har da su Ummi a masu amsawa da amin. Kallon yaran kawai suke cike da burgewa. Anti Habiba na ji a ranta da ma Khalil da Walid ne. Ni kuma ina bayan Hajiya na lafe, sai dai ina ta leƙen yaran nan ina komawa. Su ma suna kallo na cike da mamaki. Ganin haka ne yasa Hajiya ta yi musu bayani. Da kai suka amsa mata, aban yara ne ya ce, "Allah ya bata lafiya." Suka amsa da amin amin gaba ɗayansu, hatta muryarsu iri ɗaya ne, komai nasu iri ɗaya. Mamaki da al'ajabi ne ya ishi Adda Sadiya, har sai ta ce, "Hajiya, na ga komai nasu iri ɗaya ne. Ta ina kuke iya bambance su?" Hajiya ta yi dariya tana kallon su, su kuma suna jin haka suka sinne kansu suna murmushi. Hajiya babba ta gyara zama tana faɗin, "Shaƙiyan yara ne, iyayensu kaɗai ke iya bambance su. Idan kika ce aban yara sai magajin malam ya amsa, in kika ce magajin malam sai aban yara ya amsa, su yi ta rikita mutane. Shi yasa bana damuwa da bambance su, duk ɗaya na ɗauke su a wajena." Ummi ta ce, "Ba shakka, ni kaina tun ɗazu nake kallon su amma na kasa bambance su." Sai a lokacin ne Anti Habiba ta ce, "Za a iya bambance su ta halayyarsu. Ko ni na fahimci ɗaya ya fi ɗayan sakin jiki da magana." Hajiya ta ce, "Allah ya yi miki albarka, ni ma ta haka nake gano jairan. Ko mama ma ta haka talakance su." Aban yara dai bai da hayaniya da yawan magana irin babansa ne, shi ko magajin malam kina kallon sa zaki san komai na uwarsa ya ɗebo. Tura baki magajin malam yayi kafin ya ce, "Ni ma fa da Abba nake yanayi, Hajiya." Dariya suka saki gaba ɗayan su. Hajiya ta ce, "Kun bayyana kanku, yanzu mun gano ku." Jin hakan yasa suka miƙe a tare suna faɗin, "Wallahi baki gano mu ba." Sai suka ƙara kallon juna kafin aban yara ya gyaran murya ya ce, "Matas, ni ne na yi magana ɗazu, kuma ni suna na Sa'id Umar Yunus Bazanga." Shi ma magajin malam ya ce, "Ni kuma suna na Yunus Umar Yunus Bazanga." Sai Hajiya ta riƙe baki tana faɗin, "Jairan yara kawai." Dariya suka fara yi mata, su Ummi na taya su, kwafa Hajiya ta yi kafin ta ce, "Ai iyayen naku na tafe, ƙarshen wata za su zo su raba ni da shaƙiyancin ku." Da sauri suka haɗa baki wajen faɗin, "Hajiya, har da su Banu?" Hajiya ta ce, "Har da su Tanima duka gaba ɗaya. Sun ce nan za su yi azumi, sai bayan sallah za su koma." Murna suka kama yi domin akwai shakuwa mai girma tsakaninsu da 'yan uwansu. Haka suka fice suna magana da junansu amma cikin harshen Larabci. Su Ummi sun saki baki cike da shauƙi da burgewa. Sai bayan fitansu ne Ummi ta ce, "Ƙannan nasu gaba ɗaya suna can Madina kenan?" Hajiya ta ce, "Eh, ita Amina mama kenan, haihuwarta shida ne. Daga 'yan biyun nan sai ta kwara ta Iman. Sai ta zo ta yi mai sunanta Amina. Sun yi ma wata tsohuwa 'yar Maiduguri wacce ta zauna wajen Aminar a can Saudiya har Allah ya mata rasuwa. Sai ta zo ta yi Abdulrahman. Suna kiransa da Sudais, sannan ta yi Aliyu, sai karamar mai suna Hannatu, amma ta ce min tana roƙon Allah ya ƙara bata wani cikin ta haifi Hamida."
Su Ummi suka jinjina kai suna faɗin daga gani suna ƙaunar junansu. Hajiya ta ce ba ma a magana, tare suka taso tun suna yara. Sun shaƙu da juna fiye da 'yan uwansu na ciki ɗaya. Daga Hamidan har Hanne babu wacce bata haifi Amina ba. Su kansu sun hayayyafa, Hamida 'ya'yanta bakwai, ita tana haihuwa akai-akai ne, gwara Hanne takan jima bata haihu ba. Ita Amina da yake tana da abokan zama. Uwar gidan dai ta samu matsala ba ta haihuwa, amaryar Saratu 'ya'yanta huɗu duka mata. Sai ta ɗauki bani babbar ta damƙa wa Sakina saboda karramawa, tunda ita bata taɓa haihuwa ba. Ummi ta ce aiko ta kyauta, Allah ya bata lada, ya zaunar da su lafiya. Zan so matuƙa na ga wannan kyawawan zuri'ar naku Hajiya. Hajiya na dariya ta ce haba, ai an zama ɗaya, zumunci kuma ai ɗiya ta Muhibba ta haɗa mu har abada. Duka 'ya'yan namu da jikoki nan za su yi sallah, duk wanda ke aure a wasu garuruwan duk za su zo su yi sallar azumi. Daman idan ba wani babban sha'ani ba sai da sallar ake haɗuwa gaba ɗaya a yi zumunci. Tun ballantana ma da kowa ya ji ɗan malam da iyalansa wannan shekarar su ma suna nan. Ummi ta jinjina kai kafin ta ce haka ne, to Allah ya kawo su lafiya, Allah ya ƙara shirya zuri'a. Nan ma suka yi ta hira, ni dai har na yi bacci a jikin Hajiya, har sai da siya Jafar suka shigo gaida su Ummi. Su ma yaran su ba sa gida sai ƙanana mata, mazan shi da Nasiru duka makarantar kwana suka kai su. Har sa'ad da Sadiya sun ji daɗin hira da Hajiya, haka kurum dattijuwar nan ta kwanta musu a rai. Dukkaninsu a sama ta sauke su, ɗakuna ne sai iya ƙirganka. Ummi ta ce dole gida cike yake da 'ya'ya da jikoki. Ɗakin Hajiya na ƙasa a nan na kwana, ita da Baba Malam ba sa hawa bene sai ta kama saboda ƙafa. Da asuba ita ta da ni muka yi sallah tare. Sai jana da hira take yi, sama sama nake amsa mata, rabi duka shirme ne. Ta kalle ni ta dafa kaina tana faɗin insha Allahu zaki samu lafiya Muhibba, har ki dawo da lafiyarki. Ni dai sai dariya nake yi mata, matar nan ta san mutunci, ba taɓa gani na ba, amma ta yi min abin da ko inna albarka. Ta taimaka min na yi wanka, ta bani abin karyawa, ta yi min tofin addu'a da ruwan zamzam ta bani na sha bayan ta shafe min fuska da kaina da shi. Ko da su Ummi suka fito, ni ma na shirya cikin wata doguwar riga da Hajiya ta sake bani. Ummi sai faɗi take yi, Hajiya har da wata ɗawainiya kuma? Hajiya ta ce haba Zaliha, ai an zama ɗaya, dukkaninku ‘ya'ya na ɗauke ku, ko ba kwa uwar da ni ne? Da sauri suka ce haba Hajiya, ai kowane ɗa zai yi alfahari da ke a matsayin uwa ta gari. Haka dai suka yi hira har sai da kawu ya kira Ummi ya ce mu fito, sannan muka fito. Hajiya na riƙe da hannuna, hatta farin hijabin da ke jikina Hajiya ce ta bani shi sabo dal, ko saka shi ba a taɓa yi ba. Har falon Baba Malam ina makale da Hajiya kamar ma ina jin tsoron mutane. Bayan su Ummi sun gaishe da Malam suka juya suna gaida su kawu, wanda tun jiya basu ƙara haɗuwa ba sai yau. ‘Yan biyun Hajiya suna hadda sun dai shigo da safe sun gaishe da Hajiya kafin su wuce. Ban ga Saifuddin ba, yana waje yana waya. Kowa ya kira sunana bana kallon sa, amma malam na kira na sai gashi na isa gaban sa na durƙusa ina faɗin ina yini. Baba Malam yayi dariya yana faɗin ina kwana dai ko ɗiyata ko kuma jikata zan ce ne. Kawu yayi dariya ya ce sai dai jikar malam, mu ne ai 'ya'yanka. Hajiya na dariya ta ce gaskiya kam. Baba Sa'idu ya ce, ai mu ‘ya'ya mun cike gurbin baba sai dai a jikoki. Gaba ɗaya dariya ake yi kamar an daɗe da sanin juna. Kaina ya dafa yana karanta min addu'o'in tsari kafin ya tofa ya shafa min kaina. Lokaci ɗaya yana faɗin insha Allahu za ki samu lafiya. Ina nan ina jiran tattaɓa kunne na in har muna da rabon gani. Gaba ɗaya aka amsa da Allah ya sa. Nan Baba Malam ya ce mun yi magana da Siraju ba matsala. A baya na so Hajiya ta yi muku rakiya sai Sa'idu ya nuna mana gwara shi ya je saboda ba kowa a gidan. Nusra ta je gidansu biki. Yana tunanin kada Hajiya ta tafi ba ni da mai kulawa da ni. Gaba ɗaya aka yi dariya. Baba Sa'idu ya ce ko ka ga laifina baba? Hajiya ta ce akan malam ne ai ba zan yi mamaki ba. Baba Malam ya ce rabu da Zainabu Abu, ka san tana jin wani iri tunda na ƙwace mata gwamnatinta. Hajiya ta ce ni ma ai na samu wasu 'ya'yan ga su nan ku je can ku ƙarata. Gaba ɗaya falon aka sake sakin dariyar da ramar Hajiya da Malam. Nan dai aka yi sallama bayan alkawarin ba za a yadda zumunci ba. Har bakin mota Hajiya da Anta Hadiza suka rako mu. Malam dai saboda kafa bai fito ba. Tunda na lura ba da Hajiya za mu tafi ba na fara kuka ina riƙe da ita. Cikin sigar lallashi ta ce bar kuka, wa ya faɗa miki ba da ni za a tafi ba? Shigo mota mu je kin ji ɗiyata. Da lallashi da komai Hajiya ta samu na shiga mota, ina shiga sai ta yi min wayo ta ce bar ta shiga gida ta ɗauko abu ta dawo. Ni dai ji na yi mota ta fara tafiya, haka na fara kuka ina waige. Ummi ce da Hadda Sadiya suka danne ni ina ta kuka gaba ɗaya na rikice. Har muka isa Bazanga ta ɗan jihar Katsina, ajiyar zuciya nake yi na ci kuka har na gode wa Allah.
Tiryan tiryan har ƙofar gidan Malam Sirajo wanda ya zama ginin zamani. Dama ya san da zuwan mu, har cikin gida wani ɗan sayi mana iso. Mu cikin gida muka shiga wajen matansa, su ko mazan suna falonsa na waje inda yake ganawa da baƙi. Sirajo dai jika yake wajen malam, shekaru 30 da wani abu da barinsa gida ya fita neman ilimi da kuɗi. Sai dai ko da ya dawo sai ya dawo da lakanin in dai ya ga mutum, in dai yana da aljanu a jikinsa to sai ya bayyana, wato lakanin gane su da kuma yin magana da su. An ce aljanun sun sha fitowa a siffar mutane su yi magana da Malam Siraju. Tunda aka gane shi sai garin ya zama ta zirga-zirgar mutane duba da yanayin da muke fama da shi na aljanu a wannan lokacin. Jin wannan labarin sai hankalin malam ya tashi, yasa aka kira shi har Gumel ya yi masa faɗan ya daina, kada ya zama boka wata rana. Yana jin maganar malam sosai sai ya yi masa alƙawarin ya daina har abada. Ya ba shi jari ya koma ya ci gaba da kasuwancinsa yana noma. A jiya da malam ya kira shi ya faɗa masa abin da ke faruwa, bai yi ƙasa a gwiwa ba ya ce su zo saboda yana fatan kowanne ne aiki na ƙarshe da zai yi domin alfarmar dattijo mai daraja. Domin sanda ya dawo garin mahaifiyarsa ta yi fushi da shi, da taimakon malam da hajiya komai ya daidaita tsakaninsu. Sai da suka yi sallar azahar suka ci abinci, tuwon shinkafa ne da miyar shuwaka, ta yi daɗi sosai, ta ji nama da man shanu. Matan Malam Sirajo suna da matuƙar kirki da karamci. Dama an ce Katsina ta dukka ɗakin kara, kunya aka san su ba tsoro ba. Sai misalin 2 na rana Malam Sirajo ya ce a shigo da ni daga cikin ɗakin da suka kawo suke bayan ya gama jin ta bakin su gaba ɗaya. Sai dai tun zuwan su Saifuddin ya tsargu da irin binsa da kallo da Malam Sirajo ke yi har sai da gabansa ya faɗi. Haka kurin baya so ma yana haɗa ido da shi. Sai ya laɓe a bayan Mujahid, kansa na ƙasa kamar wani maraya. Bai dai yi magana ba, sai gyaɗa kai yake yi har aka shigo da ni ɗakin. Ummi na riƙe da ni ƙamƙam. Tunda muka shigo ɗakin sai na ji kamar nutsuwa ta shige ni. Sakin hannun Ummi na yi da kaina na isa gabansa na zauna har ina tanƙwashe ƙafafuna. Sai dai ina ta kallon sa, shi kuma kallo ɗaya min ya kau da kansa. Ga gemun sa nan na sunna ya kai kamu uku. Kai tsaye bayan su Ummi sun gaishe shi ya ce su samu waje su zauna. Bayan sun zazzauna ya sake kallon Saifuddin kafin ya kalli kawu yana faɗin, wancan da ke zaune a baya waye shi? Kawu ya juya yana kallon Mujahid da Saifuddin kafin ya yi magana Malam Sirajo ya ce, mai farar jallabiya nake magana. Kafin kawu ya yi magana Mujahid ya yi saurin cewa mijinta ne shi. Malam Sirajo ya jinjina kai bai ce komai ba, sai da ya ƙara ɗagowa yana kallon Saifuddin har sai da kowa ya tsargu. Kawu ne ya ce, ga mara lafiyan nan a gaban ka malam. Bai ɗauke kansa daga kallon Saifuddin ba ya ce, na ganta tun sanda ta shigo, wani abu nake gani a inda ba a zata ba, ni kuma a nan ne nake ganin sa. Sai falon ya ɗauki shiru, aka koma ana kallo cike da mamaki. Saifuddin kuwa ya kasa ɗago kansa, gabansa ne ke faɗuwa, ya kasa sakin jikinsa. Tun kallo ɗayan nan da Malam Sirajo ya yi wa Muhibba bai ƙara ba, sai da ya ƙara ɗaga ido ya kalli Saifuddin kallo na sosai, da sai da ya ƙara jin wani irin tsarguwa da a cikin jikinsa yake jin idon malam a kansa, jin muryarsa mai taushi da kaushi. Malam Sirajo ya ce, bawan Allah, ya sunanka? Saifuddin ya ɗago kansa a firgice ya ce, Saifuddin, gabansa na faɗuwa. Malam Sirajo ya murmusa kafin ya ce, cikakken sunanka nake so na ji. Saifuddin ya rintse ido kafin ya ce, Dr. Saifuddin Kanal Salahuddin Lere. Jinjina kai yayi bai ƙara magana ba. Ummi da kawu suka kalli juna. Kawu ya kasa haƙuri ya gyara zama zai yi magana kenan ya ɗaga mai hannu lokaci ɗaya yana faɗin, ba sai ka yi tambaya ba, zan amsa muku tarin tambayoyinku. Sai da ya ƙara nutsuwa sannan ya ɗago kansa yana faɗin, babu aljanu a jikin wannan yarinyar taku, sai dai na ga wani al'amari a jikin wannan bawan Allah da kuka ce shine mijinta. Gaba ɗaya sai kallo ya koma kan Saifuddin. Cikin mamaki Ummi ta ce, wani al'amari kenan malam? Murmushi yayi kafin ya ce, za ta bayyana kanta yanzun nan. Kun zo inda aljani bai isa ya ɓoye kansa ba, komin ƙarfinsa komin ikonsa, za ta bayyana, za ta fallasa komai, abubuwa za su warware kansu. Duk ita take aikata komai ba a sani ba, muguwa ce sannan baƙar kafara ce ita ɗin, ta kusa haukata wannan yarinyar. Ba domin ita ɗin mai yawan ibada ba ce da tuntuni ta haukata ta. Kawu cikin ƙarfin hali ya ce, to hauka na nawa kuma malam, me ya rage a hankalin Muhibba? Gaba ɗaya kowa ya shiga mamakin lamarin. Ga kalaman Malam Sirajo masu ɗaure kai da gangar jiki. Malam Sirajo ya yi dariya. Ba ko carbi a hannunsa, ballantana a ce da shi yake laƙanin. Zaune yake a saman darduma hankalinsa kwance kafin ya ce, bata haukace ba fa, da sauran hankalinta. Ba haka hauka yake ba, inda ta haukace da yanzu ba ta tare da ku ta bi duniya. Haka ta so ta yi mata, so ta yi ta kashe ta ma. Ido kowa ya zaro, ba a san adadin mutane nawa ne suka haɗa baki wajen faɗin itawa. Kai ya girgiza kafin ya ce, za ta bayyana kanta yanzun nan.
Za kuma ta yi bayanin komai da bakinta dole. Sai jikinsu Ummi ya fara rawa, Saifuddin sai ya ji kansa ya sara, jikinsa na rawa. Zafi na horo mai cikin jikinsa, iska kawai yake nema. Da sauri ya miƙe, baya ko iya ganin gabansa, zai fice daga ɗakin. Da wata irin murya da ba wanda ya san Malam Siraja na da ita, ya ce, "Ina za ki je kuma?" Gaban kowa ne ya amsa, hatta ni sai da na koma jikin Ummi na maƙale ta, jikina na rawa. Yaron Anti Habiba Amir sai da ya tsandara ihu saboda firgita. Cak Saifuddin ya tsaya, ya kasa ko wani ƙwaƙƙwaran motsi. Cikin wani irin yanayi Siraja ya kalli Anti Habiba yana faɗin, "Ki koma cikin gida da shi. Duk wacce ke da tsoro ta koma cikin gida. Ba mu ne za mu yi magana da aljanar ba, ita ce za ta yi magana dolanta." Ai jin haka kaɗan ya rage Adda ba ta yi fitsari ba, kowa sai ya kwalalo ido. Anti Habiba da take a firgice take, ta miƙe da sauri, Amir na ci gaba da tsala kuka. Adda Sadiya ga tsoro gashi tana son jin abin da ke faruwa, sai ta kasa tashi. Ba matan ba har su Mujahid sun firgita, kawai sun dake ne. Ummi kuma bata tsorata ba, bakinta dai bai daina ambaton Ubangiji ba. Malam Sirajo kallon sa kyam na kan Saifuddin, da wannan kakkausar muryar tasa ya ce, "Kina tunanin a nan ma zaki iya tsira ne? Ƙarya kike yi, tunda kika bari suka zo nan to watan tonan asirinki ne ya kama. Kuma da bakinki zaki bayyana kanki, idan kuma kika bari ni na bayyana ki sai na ƙona ki da ayoyin Allah, kin yi mutuwar wulakanci mafi muni a cikin jinsinki." Ya faɗa cikin kaushin murya da nutsuwa. Gaba ɗaya sai kowa ya ji shu kamar wani abu ya gifta a ɗakin. Dariya Malam Siraja yayi kafin ya ce, "Babu inda zaki iya zuwa, kin zo inda ƙarfinki bai isa yayi miki wani amfani ba." Kawai sai gani aka yi Saifuddin ya dafe kansa yana layi kamar zai faɗi. Ɗakin ya fara girgiza kamar za a yi girgizan ƙasa. Mujahid ya damƙe hannun Yaya Habibu, bakinsa na rawa ya ce, "Ƙasa za ta tsage." Adda Sadiya kuwa sai kuka har da su fitsari. Malam Siraja ya ce, "Ku bar ni da ita, bayyana take so ta yi." Ai jin haka ya sa Mujahid har da su kawo suna rige-rigen matsewa a jikin bango, jikinsu babu inda baya rawa, tun ballantana ma Baba Sirajo. Baba Sa'idu ne bai firgita ba, cikin muryarsa ya ce, "A'a, ka faɗa mata kada ta bayyana, akwai waɗanda hakan zai cutar." Malam Siraja ya ce, "Ban ba ta ikon haka ba daman, ke a jikinsa za ki tsaya, a inda kika saba zama a nan za mu yi magana, munafuka kawai." Kamar giftawar abu sai jin wani irin ihu da kukan mace muka ji kafin Saifuddin ya juyo ya zube a durƙushe a gaban Malam Siraju. Cikin muryar mace ya haɗa hannayensa yana faɗin, "Kada ka yi min haka, kada ka yi min haka malam." Ilahirin wajen babu wanda jikinsa baya rawa, ni kuma sai na ji muryar nan da ke tsorata ni, nan da nan na ruɗe ina ƙoƙarin guduwa, ina nuna hannu ina faɗin, "Ita ce, ga ta nan za ta kashe ni, wallahi ita ce." Malam Sirajo ya kalle ni kallo ɗaya kafin ya ce, "Koma ki zauna a nan wajen, bata isa ta ƙara yunƙurin cutar da kowa ba." Hatta Ummi jikinta kyarma yake yi. Ta ja ni ta zaunar da ni a gefenta, Adda Sadiya na jikin bango ta makure, sai salati take yi a cikin ranta, cikinta sai uban motsi yake yi kamar za ta yi baransa. Ido cikin ido Malam Siraja ke kallon Saifuddin da kansa ke sunkuye, jallabiyar jikinsa ta jike da zufa, cikin kaushin murya ya ce, "Kin san akwai irin wannan ranar kike wahalar da bayan Allah? Kina ta zagon ƙasa, kina wasa da hankalin mutane ko har kina neman cutar da yarinyar da bata ji ba bata gani ba. Kin san ai akwai irin wannan ranar kika nemi kashe ta ko? Me ta tsare miki? Nace miki me ta tsare miki?" Ya faɗa cikin wata gigitacciyar ƙara wanda ya sa Saifuddin ya ƙara kwanciya gaban Malam Siraju. Cikin muryarta mai ƙarfi ta ce, "Saboda Saifuddin nawa ne ni kaɗai. Daga ni sai ‘ya'yana, kuma na yi alƙawarin dukkan macen da ta raɓe shi sai na kashe ta." Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.